Sai a riƙa cewa rebel, ba 'yan tawaye ba, ba 'yan ta'adda ba. Ɗiyansu su sha ƙwaya, su ɗauki bindiga a lakwal, su jiya ma wani ya kashe wajen mutum ko 10 ne a wata ƙasa can Turai. Amma ba
Daga juyin mulki da aka yi na ranar 26, ina ganin ga watan Juye, yau ina ganin saura ɗan lokaci kaɗan a cika shekara 2. To, an yi zanga-zangogi, an kuma ba da yarda al'umma, haɗin kan al'umma ya kawo cewar an ci galaba bisa tahiyar da wannan juyin mulki da aka yi, wanda su kansu sojojin sun sani. Kuma addu'o'i ana ci gaba da yi. Wasu ma ai akwai waɗanda su ba sai sun haɗi ba, suna yi ta wani ɓangare daban. Akwai 'yan uwanmu wanda suke Saudiya, ina da lambobinsu, muna canza miyau. Akwai lokacin da suke zuwa su ma ƙasar nan ɗawafi, suna turo mini, kuma ina gani ni kan kaina ina tura inda ya kamata a tura. To duka ba a nan zancen yake ba. Shi al'amari na addu'a gaskiya ne, kuma Alƙur'ani gaskiya ne, amma sai aka ce kuma addu'a makamin mummuni. Da addu'a da za mu yi duk ta kowane hali, to mu kan kanmu sai mun koma mun kalli kanmu tukuna. Da su kansu shugabannin da mu da ake mulkin, sai mun komo mun kalli kanmu, mun ga a wani hali muke tafiyar da rayuwarmu. Tunda shi Allah nan ina ganin ba malami ba ne ni, ina ji malamai suna faɗin cewar ba yana aiki da bakinmu ba ne ai, yana aiki da zuciyoyinmu ne. To kaga ku a nan wurin wani aiki ne sabo a yadda muke tahiyar da al'amura na rayuwarmu na yau da gobe. Tunda diya da za a yi, dirin addu'o'in da za a yi, dirin abubuwan da za a yi, shi Allah nan shi ɗaya ne, kuma shi ne ake gaya ma. To amma an aka gaya mai kuma sai mu ga shi me ya ce, sai mu koma mu yi aiki da abin da ya ce. Tsakaninmu dole sai mun koma mun yi raguwa fa, sai ya zama muna raga ma junanmu, muna mutunta junanmu, kuma ya zamanto abubuwan da muke faɗi na alheri ne tun daga baki har zuciyoyinmu. Ta nan muke samun galaba. Sannan su kansu magabatan suna so ba su so, in wani ƙarfi ne ba su kai Allah ƙarfi ba, in kuma dabara ce ba su kai Allah ba, suna iya mu dabara ba su ma Allah, suna iya gwada mu ƙarfi ba su iya ma gwada ma Allah ƙarfi. To dole sai sun komo sun kalli wannan haɗin kai da aka ba su tashin harko, wanda inda ba su same shi da babu su, su sun sani. Sannan da wannan addu'o'i da aka yi, wato wannan ayar da kake ji fa, mutane sunanta suka sani, mafi yawa ba su santa ba, amma ni ba malami ba ne ba. Tana komawa fa, kamar manibel take, tana komawa.
Wannan alƙunut ɗin.
To kuma in ta komo ɗin fa, to ina ganin har wanda bai yi ba shi ma sai ta shahe shi. Idan kuma alheri ne halau aka kakkaɓo, to har wanda bai yi ba ma da wanda bai so sai ta shahe shi, da wanda yake so. To haka zalika in ta komo, saboda ita ƙarfinta idan aka ce an yi ta fa, da wanda suka yi ta da wanda suka sa aka yi ta, dole su kwatanta gaskiya daidai gwalgwado, saboda ba ma Allah dabara, sunan shi ne Alhakimu gwani, ba wanda ya isa ya yi ja in ja da duk wani al'amari na Allah. To amma cikin al'amuranmu muna da jan aiki a gabanmu. Wannan koke-koke ko wani soke-soke ko wani zage-zage duk da muke yi da wasu manufa wanda yake ba su da amfani, sai mun tattara su mun aje su, mun kalli wannan zanga-zanga da aka yi da kuma addu'o'i da aka yi. Wannan alƙulutun da ake, akwai da ake yin tarar Juma'a, akwai masallacin da babu inuwa, a tsakar rana za ga mutane suna jibi kuma sun yarda. Ka gani?
Da zuciya ɗaya suke ganin ta.
Kwarai da gaske. To kenan sai a kalli wannan, tunda har mun san idan masifa ta zo ko kuma muna tsammanin za ta zo, su shugabanni za su yi kira kuma al'umma ta amsa, ta yarda, ta bi hanyar da ya kamata a yi maganin wannan masifa. To kuma kenan mu kuma mu yi gudun jayo ta, saboda kamar muna tufka ne muna warwarewa. Tunda kaga a ta yadda ake a yanzu, cikin ta yadda ake, akwai mutane da dama wanda ma wai ba wanda ma har ma wanda aka yi alƙulutun da su a wani lokaci suna nan suna wasu bayanai wanda yake ba su da amfani ga ƙasa. To kenan a nan wurin me kake nihi? Jiya an yi tsaye da kai an gaya wa Allah, Allah ka mu sauƙi. To kuma yanzu ka zare ka komo kana wasu maganganu wanda to a nan wurin wani irin hankali ne mutum gare shi Ba ka yarda Allah ba ne? A'a, kana iya dubin za ka sauya wani abu wanda Allah zai yi. To wanda yana daga cikin lissafi, amma mu kan kanmu sai ya zama to tsakaninmu muna ma junanmu adalci, muna ma junanmu ragowa, muna mutunta junanmu kafin mu cimma gurinmu. Sannan su kansu magabata sai sun komo sun duba wannan abin da aka musu jiya, waɗannan wanda suka yi wannan abin suna bin su bashi. Amma in suka ce a wasu dubaru ne suka yi a yi don su zamana su yi mulki, to mulkin ba zai yi ba, ko da za su yi shi za su yi ba cikin kwanciyar hankali ba. To wannan duka yana daga cikin abin da za mu tattara yau mu riƙe fi sabilillahi. Ɗauki misali wannan abubuwan da muke yi yau shekara nawa?
Shekara ma ɗauka ma shekara 2 dai.
To ai kaga a wani lokaci an riƙa zargin ma sojoji suke biyan mu ko? To ni wannan sojojin kaf ni ba wanda na sani da ran shi, duk a tele nake ganin su har kwanan yau, ko babu wanda na taba zuwa na leƙa ma inda yake, babu ruwana da su. Na fi son ƙasar nan da su. Muna yi ne saboda in muka tsaida al'umma suna cewa dan me muka tsaida, al'umma suna cewa suna karuwa. Shi yasa ni dai nake wannan abin ba dan su ba, saboda ƙasarmu ba mu da wani jari wanda ya wuce zaman lahiya, ba mu da wani mutunci wanda ya wuce ƙasarmu.
Kun ba wanda ya kira ka ta waya ko ya kira ni ta waya ya ce abin da kuke yi.
Madalla, ba wanda ya taba gaida mu ma, ba ruwanmu da su. Amma dole ne idan za su ratse za mu ce musu a'a, saboda ratsewarsu kamar za su kai musu zuma ne cikin rami, ba za mu bar su ba, za mu gaya musu walau su yarda walau ka su yarda. Sannan wannan alƙulutu in ba su santa ba, mutane su tambaye masana malamai su gaya musu menene alherinta, yayi da mi ake raka ta in an yi ta. Ba ma zawa a zo duk mai hankali ya san ayar da kaga a cikin sallah ta farilla za a dakata a yi ta kuma sallar ta yi. Kowa san wannan ba aya ba ce ta wasa. Allah ba a mai ganganci. To mu zo mu daina yaudarar kanmu da kanmu, mu nemi yadda za mu yi mu zamana lafiya, mu nemi yadda za mu haɗa kanmu, mu cinkari ƙalubalen da yake gabanmu, da mu da masu mulkin gaba ɗaya, da mu da su gaba ɗaya, mu ban mu da wani mutunci ko wata daraja ko wani abu takamamme wanda ya wuce ƙasar nan tamu ta Nijar. Idan aka kuskura aka samu wani kuskure, aka yi wata rigima a cikin ƙasar nan, to kayan ta koma ƙasa fa akwai wani aiki sabo a baya. To shine muke mu bakin mu jan hankali ne za mu yi da duk wani mai hankali ya saurara, walau yarda walau ka yarda, babu wani jari wanda ya wuce zaman lahiya wanda ya rage mu a yanzu. Da shine za mu yi amfanin tunani da za mu yi mu ciyar da ƙasar mu gaba, ba son zuciyarmu ba ko ƙiyayya ko wani abu. Ba lokacin ba ne, lokacin ba iri ɗaya ba ne zakari. Can baya an yi ta juyin mulki mai ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne da na yanzu. Na yanzu muna cikin wata duniya wadda yan marasa imani suna jiran mu a kwana kurin da mun zo shi kenan babu mu. Zakari.
Bari mu dawo bisa kan rikita-rikita da ta kunno kai tsakanin waton ƙasashen AES da kuma ƙasar Algeria, kuma duk tana da maƙwabtaka musamman da Niger da Mali. Yau kusan watanni 2 ko zuwa 3 kenan ake cikin rikici. Ya kake fassara wannan rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, alhali kuma ya zama wajibi a ce wato waɗannan ƙasashen sun fuskanci matsalolin da suke fama da shi, kuma kusan za a ce a iri ɗaya ne, kuma akwai zarge-zarge ma tsakanin ƙasashen guda uku, musamman dai Mali, Nijar da kuma ita kanta Algeria?
To nan wurin duka dai kusan irin abin iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Kuma fi sabilillahi inda an tsaya su kansu shugaban namu na Afirka, ko da yake mafi yawansu mulkin suke so ba al'umma ba, ko kuma a'a, ya nike ganin lokaci ya yau da a samu haɗin kan Afirka ɗin gabaki ɗaya in har da gaske ne, saboda akwai ƙungiya a yi ta haɗa kan Afirka ko wadda dukanmu muna ciki. To yau ka duba ƙungiyar nan tana nan Sudan, halin da ta tsinci kanta a ciki. Kaga nan wurin inda fi sabilillahi mu ma irin yadda ƙasashen na Turai yau da suke ba mu wahala, saboda ya ɗimke suke wuri guda da dokokinsu da ƙa'idodinsu na haɗin kansu, ai ba su yarda suka taɓa shi ba, don saboda su ƙara ma ƙarfi kuɗi ɗaya suka yi. To mu kuma a sha saɓanin haka, idan ka zabura ka ce za ka ‘yanta kanka ko kuma a'a kana so kai ma ka yi da za ka yi ka huddo ƙasar ga daga cikin wani hali na wanda ake zaluntar ta, to sai a gamu da wata ƙasa ta Afirka a danne ka ko a kai ga hallaka ka.
An yi tarihi irin wannan. In ka ɗauki lokacin George Bush da zai bigi Libya, Masar ta ba shi hilin jirgi. Masar Afirka ce, Larabawa ne, Kaddafi Afirka ne, Balarabe ne. Masar ta ba da hilin jirgin ta aka bigi Libya. Sannan yau ita Alger abin da za ta kalla a tarihin lokacin da aka yaƙi na Horanshi da ita, Mali, duk Afirka Mali ce kaɗai ta ƙi ba da ɗan Mali da sunan ya je ya yaƙi Alger. Tarihin yana na rubuce, su Alger sun san da haka. To kaga a nan wurin yau halin da muke ciki da irin abubuwan da suke biyo baya, abin yana da ɗirmin kai mai, amma kuma in mutum ya sa hankalin shi zai ga kaman jayayya ce ta tattalin arziki. Wannan Sahara tamu wadda ta haɗa mu da mu da Malin da Aljan, ai Sahara ce wadda take kowa san Sahara ce wadda akwai aikata miyagun laifuka, safarar miyagun ƙwayoyi, drug da ake yi a wurin. Su ma akwai ƙasashen da ai jarin su wannan drug ɗin ne, shine bunƙasa tattalin arzikinsu. Sannan safara ta makamai a wannan yankin na Sahel. Amma su Alger sun fi kowa tsaron wannan yankin na Sahara, saboda na je Aljan na gani patrouille suke ba dare ba rana da helicopter. Wani bi helicopter za ga bai wuce tsawon ka ba, yawo suke ba dare ba rana cikin wannan yankin na Sahara.
Suna tsaron yanki.
Eh, amma nasu. To yau menene tunaninsu? Wane yankin namu na Sahara, Alger sun yi sanin abin da ke cikin wannan wurin, ɗimbin arziki ne da ruwa da duk abin da ka sani. Suke tunanin a'a, su wurin cikinsu ne, idan muka haɗu muka zamana lahiya za mu hau sama. Ita kuma so take a wannan yankin Sahara ɗin kaf ka samu wata ƙasa wadda ta girma irinta a kowane tsarin. Yo, ai kuma sai suka mance su yaƙi suka yi na neman 'yanci, mutum miliyan 3 da wani abu aka kashe Algeria a yaƙi na neman 'yanci, sun sani. Yo kuma ai sun ci riba 'yancin, kuɗinsu suke, komun su yi suke. Yo mu kuma dan mi mu za a bar mu ma mu ci riba 'yancin? Kaga a nan wurin me ya kamata Alger ta mu, tunda ta san irin wannan gwagwarmaya ta taɓa yin ta yadda ta rasa mutane bila adadin. To kamata ta yi walau ta dafa mu, walau ta samu ido. Amma zancen a riƙa mu sunkuru da ita ba gaskiya ba ne. Kuma Sahara ake cewa. Ya yi Sahara da mu da su da su Mauritania a Sahara muke. Yo dan mi su ba a kai masa harin ta'addanci sai mu? Dan mi? A nan ma muna iya mu tambaya, dan mi su ba Sai mu kuma ana zancen Sahel.
Ba su da matsalar tsaro.
Sahel ɗaya ba mu kaɗai ba ne a cikin Sahel ɗin. Dukansu a cikin Sahel suke, da su da su Mauritania. Amma mu ne ake kama hari, mu ne ake kashe mutane. Menene dalili? Dan me in aka ce Sahara, kamata yi duk bala'in da ya ci mu ya ci su, ya ci Mauritania da Malin duka. Kamar yadda yau Boko Haram ta fito daga Najeriya ta shahe mu, yan wani Lakurawa ga sunan suke suna kashe mutane suna koma cikin Najeriya. Duk wannan bala'in da ya shahe mu yau, duk ya fito ne daga ƙasashen makwabtanmu. To su muna maƙwabtaka da su, don me su wannan bala'in bai shahe su ba? Wannan ai a hili take.
Akwai ayar tambaya.
Eh, dole dole an zo wurin da za mu tambaya don mi, tunda ai an zo wurin da kaman ba sani ba sabo ne, ba ragowa. To tunda babu ragowa, ba sani ba sabo, to ma sai mu aza ayar tambaya: dan mi Sahel ɗin ai ba mu kaɗai ba ne, kuma dan mi sai mu kaɗai ake ma ta'addanci? Wani dalili ne yasa haka? Saboda a'a, bindiga ba ta kashe ɗan Mauritani ko ba ta kashe ɗan Alger, ko a'a sai mu, ko don su suna kwarare mu muna babbaku? Duka wannan yana daga cikin tambayoyin da za mu yi, tunda abin ya zo nan wurin. Magana ƙasa muke, mun yarda mu kare saboda ƙasar mu me, amma ita Alger ta koma ta sake lissafi ta gani. Lokacin da take yaƙi da wannan wata ƙungiya wadda ta hana polis ma ya sa kayan polis a Alger, yanka shi ake. Wace ƙasa ta mutu ta zuga su? Tarya aka yi kasu shigo cikin ƙasar mu, mu wanda Alger ta danne su.
Ta ga bayan su.
Eh, wa ƙungiya ce wadda ta ci zaɓe, aka ce a ƙungiya ce ta addinin Musulunci, aka soke zaɓen. Ƙungiya ce sun santa, suka koma suka yi wata shiga. Sai da aka waye gari polis bai isa bai sa kayan polis, in ya je kwamsariya ma ya sa kayan polis sai ya yi rawani. In ka kuskura ga huska, in ka tube kayan, yanka ka za a yi, kanka za a gani a ƙofar gidanka. Haka soja, haka wannan ƙungiyar ta riƙa musu bala'i. Sai su waɗi ƙasa ɗaya tak ta Afirka war ta goyi da bayan wani abu. Rihe iyakokinmu muka yi, in suka koro su bisa shigowa tukun suka samu lahiyarsu, sai mu za su maka wannan ba daidai ba ne.
Bari mu koma a sauran zancen da ake yanzu, shine Yaƙin Rasha da Ukraine yau kusan shekara kusan 2 kenan da ake ta yi, an ci ba za a ci ba, an yi zama na sasantawa a tsagaita wuta, amma har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yanzu dai ƙasar da ta ɗauki gaba domin shiga tsakanin ita ce ƙasar Turkiyya. Duk da barazanar da shi Netanyahu yake fuskanta daga waɗansu manyan ƙasashe na duniya, wa cikinsu kuwa har da ita kanta Amerika da ake gani ita ce mai ba da goyon baya ga Isra'ila sosai. Shi shugaban na yanzu ya sha yi wa shi Netanyahu ɗin barazana na ya kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake, amma har yanzu shiru. Kuma duk ƙasashen duniya sun zura ma su waɗannan ƙasashen guda biyu ido, ana ci gaba da wannan yaƙin. Ya kake gani da wannan yaƙin yaƙi ci yaƙi cinyewa?
Akwai wuya.
Duk da cewa akwai yiwuwar kila a kawo ƙarshen shi.
Ita ma Turkin gajiya za ta yi ta bari. Akwai wuya a daidaita wannan yaƙin. Ai munafuci ne. Wato in ka ɗauka tahiyar lokacin Biden, tahiya ne ake duka a ƙungiyance da sunan OTAN. Trump lokacin da ya ce zai sasanta yaƙin Ukraine da Rasha, ma wanda an rinka kai mai hari a wurin wannan zaɓen aka so ma amma kashe shi saboda ba a shirya ba wannan yaƙin ya kare saboda akwai wata manufa. Duka zancen inda yake yau, duka wannan ƙara takura ma Rasha da suke, yana ƙaramar ƙasa ce da sun ƙare da ita. Duk wani takura mata daga suna da wani Union European da wani campaign da Macron yake yi, ya je nan ya je nan, duka ba wani saboda mu ne, saboda mu ne ƙasashen Afirka mu. Saboda ai ajandar Putin nuna musu yi sai duk ƙasashen Afirka wanda aka ma mulkin mallaka sai sun sami 'yancinsu, tunda 'yancin banza ne, ya rubuce ne a takarda. To wannan yana daga cikin ummul aba'isar duka wannan suka yi amfani da shi, wannan dan tiyatar din, wannan wa yake dan wasan kwaikwayo Zelensky, ai Charlo ne, shine suka yi amfani da shi. Yau ya yarda Ukraine ma ta ma kare, ai babu soji dan Ukraine ko ɗaya. To yanzu daga cikin tantamnawa, ai haga da Trump ya zo, su ƙungiyar Turai suka janye. Saboda mi? Su suna da tsarinsu wanda suke so a aji wurin tsagaita wuta. Magana wadda ke akwai a tsagaita wuta, amma Putin ya saki ƙasashen Afirka irin namu ya shafa mu lahiya su zamanto ƙalƙashin su. Saboda a lokaci sun nemi ta ƙarƙashin ƙasa, sun nemi wata shawara tare da Putin ɗin hada horon shi a ciki, cewar to a zo a sake zama, za su bar mai Santar Afirka, mu kuma ya bar mu da su. Putin ɗin ya ciccire takardu ya ce wannan zancen babu shi. Duka kaji da zancen yake. Yanzu menene su Turai har abada ba za su yarda ba a tsagaita wuta muddin babu zancen cewar a'a Putin Rasha ta wutar. Akwai tarihi ai. Wannan dogon shugaban mai sunan shi, wannan wani shugaba da aka yi a Faranshi.
Wanne cikin su?
Dogo, ina jin ko soji ne ko menene, wani dogo zargege lokacin nan iska mana da independent ma ko mun same shi ba na kirki ba ne. Ga sunan shi nan haba, De Gaulle. Lokacin De Gaulle, mutane su bincika ya suka yi da Bukari Jibo, me ya gaya Bukari Jibo. Akwai lokacin da ya zo ya nemi Jibo ya raka shi wurin jirgi, zai hau jirgi. Jibo ya dan gwada kaman ya sassaka, tunda su Jibo revolutionnaire ba sai da abin da Faransa take duk ma bature. Yo ai De Gaulle din sai da ya yi da baya ya nuna ma Bukari Jibo cewa duk take-taken da za ku yi, duk harokin da za ku yi, har abada Liptako Gurma batta koma ƙarƙashin Rasha. Ba wa program ɗin yanzu ba ne wannan, tsohon program ne ma, tsari ne ma. Ka gani? To kaga ana kwana ana tashi ga ta tazo. Su yanzu ƙasashe wa'annan na Turai, Union European, tsarin su ƙasa in an taɓa ɗaya an taɓa su duka. Ita horon shi yau shi Macron ya yi ishuwe kwata-kwata a duniya, ba a taɓa yin shugaba ba wanda ya yi error, ya yi kuskure, ya zama ya zo shugabancin horon shi par accident, ba a taɓa bai irin Macron. To yau shi bai ƙi ba duniya ta watse a da su rasa mu.
Da su rasa mu su kiba duniya ta watse. Sannan su kuma Union European ba su iya huta a tsarin su da dokokin su, ba su iya huta daga bayan horon shi. Biyo yake wuri yana cewa ai hayya, ai Putin hadari ne. Ita kuma America a lokacin Biden a Majalisar Ɗinkin Duniya aka hoto shi wannan na Isra'ila, wai diskur ɗin da ya je ba wanda duniya take ciki ba, a wai haɗin gwiwa na Rasha da Iran haɗari ne a duniya. Ba haɗin gwiwa ba da shi da America ta ɗauke mai gindi yake kashe mutane ba dare ba rana, wai shi wannan ba haɗari ba ne saboda babu uwayen shi a cikin wanda ke kashe. Kaje da zance yake wannan shegantaka ce mai, amma su sa akan su Putin ma zancen ya saki bai taso ba. Me yana iya yin irin na Hitler in ta kakare yana iya kashe kanshi, amma zancen ya zo ya sakan musu mara wannan ba taso ba. To shi yasa na ce maka duka kewaye-kewayen da ake da matse Putin da suka yi, sun matse shi bisa abu biyu. Na farko bisa mu ƙasashen Afirka da ya ce sai mun samu yancin mu, saboda in babu mu su ba kowa ba ne. Can dama da suka taho yawo suka kashe mu sarakuna da ai sata ce suka zo yi. Ai yanzu haka akwai kayayyaki da yawa na tarihi na Afirka wanda suka sace suna can ƙasashen su. Daga nan suka kwashi abin da suka yi suka gina ƙasashen su. Wannan rashin aiki da ka gani a nan, su a can ba ka yarda ba kai shugaba a ce akwai rashin aiki ko talauci, a kai mulkin bai ba gare ka. To sun yi lissahin kasan shekara 30 da suke lissafa, to sun ga kahin lokacin su sun lalace, to kwamma duniya ta lalace. Shi yasa nake cewa mutanen mu mai hattara, bin ma iya rigima cikin gida da ta waje. Da wayannan marasa imanin suna tunani da sai su ɓadda mu, mu ko mu zo mu ɗauki hushin zuciyan wa mu riƙa a mu ɗora tire na tallar bala'i, baya mu kyau, ba zai yi ba. Dole haƙuri za mu yi, mu mance kanmu mu kalli ƙasai. In aka ce ƙasa, da yaron da yake cikin ciki da wanda za a yi wayo yana da haƙƙi a cikin ƙasa. To me riban muka jawo mishi bala'i kuma? Duka yana daga cikin lissafi da me wannan haƙƙi zancen a fasa shi bai taso ba, ka bar su su yi in ya so jiki magayi. Amma zancen duka yadda hira take, Putin bayar da mun su bisa yarda da mun Putin, amma a ƙarshe fa su ne za su tarwatse kuma.
Amma ana ikirarin cewa duk wani rikici da ya taso akwai kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ke shiga ya ruwa ya tsaki domin ganin an sasanta wannan rikicin. To meye makomar wannan kwamitin na
Ta lalace. Ita Majalisar Ɗinkin ta lalace. Inda aka yi barci, aka yi kuskure da aka bari kasan duka ayyukan nata, duka kuɗaɗen na ayyukan gaba ɗaya Amerika take ba da. To babu yar za a yi su a tunaninsu.
Kuma cibiyar
Cibiyar ma a can take. To ka gani, saboda mi yau in ka ɗauka Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan Netanyahu ya hore nata ga ta can, akwai ai kwamiti na kula da inda ake yaƙi ko annoba. Yau ga sun kai abincin ya hana abincin ya shiga Isra'ila, kuma ana kallon shi. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan. Ita Majalisar Ɗinkin ita ma koma ta shigen wasu ƙungiyoyin mu, kamar na gaya ma yau ƙungiyar Afirka tana nan a muke rikici yau har ta gama mu rigima da Alje. Ƙungiyar Afirka tana nan, ga Sudan can 'yan gudun hujira da bala'i ana yi a Sudan, ƙungiyar tana nan. Amma in lokaci ya sai a zo a tattara a zaɓi shugaba, a hau jiragen mu, asarar kuɗi kurin a tayi a yi taron banza a komo. Ba su da amfani wannan ƙungiya. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya da ta lalace. Netanyahu kudu lahi wata ta ce ta sa sammaci zazzagin kurlahe, kuma Jamus tana cikinsu kurlahe. Wannan firaministan ne yanzu ya gayyaci Netanyahu ya ta Jamus, zuwa zai yi hutu, zuwa zai yi hutu ba tare da an mushe nawa ba. Shi albishir yadda ka san ana neman kamar ka saki zomo da karen shara, haka aka riƙa da albishir na Sudan, saboda me yana dan Afirka. Amma su ga Netanyahu nan zagin tamaki, amma an rasa yadda za a yi. Saboda me? Saboda Amerika ta rame mai gindi da wani ɓangare yawa, da wani ɓangare na wani ƙasar ta Masar. Su kansu Masar ai haga suna bara ne, suna shigantaka. Nan su Afirka ne kuma suna cikin harkar yankin Gulf, saboda suna da iyaka da Palestine. Ai haka akwai hanya ta ƙarƙashin ƙasa wadda ta nan suke samun sauƙi. Wannan shugaban akwai wani kuɗi da su Turai ɗin suke bashi, ya datse hanya. Yanzu an rasa yadda za a yi. Ka duba yaƙin duniya ake kai taimako, amma Isra'ila ta hana a kai taimako. Kuma wani abun takaici da ya faru a satin da ya wuce, ministrori na ƙasashen Larabawa, ba zirin Gaza ba inda ake yaƙin, a can Palestine ma za su je, Isra'ila ta hana su shiga.
Isra'ila tana ita da jirgi ta je ta bigi Siri, ta bigi Liban, ta kashe mutane da 'yan lakwal da yara ƙanana wanda aka haifa.
Kuma ta kwana lafiya.
Ta komo kuma ta zauna lafiya. Su kuma suna iya ba da bindigogi hallau a faɗa shugaba, sai a riƙa cewa rebel, ba 'yan tawaye ba, ba 'yan ta'adda ba. Ɗiyansu su sha ƙwaya, su ɗauki bindiga a lakwal, su jiya ma wani ya kashe wajen mutum ko 10 ne a wata ƙasa can Turai, amma ba a cewa ɗan kishin addini ko kuma ɗan ta'adda.
Tuna ba baƙar fata ba, Afirka ba ne.
Munan an tattaro, an tattara yaran mu wanda ba su san ciwon kansu ba, suna ba su ƙwaya da bindiga, a kashe su a dawa, naman dawa ya ci naman su, ko kare ko dila. Ba su bauta Allah ba, ba su bauta uwayensu ba, amma wai sun ba su wata tuta wai jihadi. Yo su ai suna da addini. Wanda ya kai ma Trump hari, dami ba dan ta'adda ba ne? Wanda ya kashe jiya yara 'yan makaranta, dami ba dan ta'adda ba ne?
Ƙarshen ta a danganta su da hankali.
Wanda suka zo suka kwaɗa Siri da bindigogi, suka kori shugaban Siri, dan me su ba kiransu 'yan ta'adda? Wai su ce rebel. To wai a'a, wata ta ce nace ma wanda ya kamata mu al'umma Afirka lokaci yayi na mu maido hankalinmu, mu yi aiki da hankalinmu, mu fara tunanin a'a, ba zan ce ba za mu riƙa yi kullum, mu fara tunanin a'a, makoma mai kyau ta kowane hali.